Wata ƙawar ta fi guba, littafi na tara. Godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na shigo cikin littafi na taran ɗin. Littafi na takwas dai mun wuce ne, mun kwana ne a daidai inda aka wuce da ita asibiti yayin da Nana kai police station da ita. Kai tsaye emergency aka wuce da Jawahir. Asi ma ganin haka ne yadda ta zabge ta zama wani yanayi ne sai da aka mata ƙare ruwa. Bayan likitoci sun duƙufa a kanta ne suka fito suka tabbatar da cewa ƙwayan da aka saka mata a cikin abincin nan na zub da ciki ne. Kuma cikinta ya fi ƙarfin watannin abortion. Wannan dalili yasa bai zube ba, amma tabbas ƙwayar ya taɓa ɗan da ke cikinta saboda ƙwayan na da matuƙar ƙarfi, kuma sai an yi mata tiyata an cire yaron saboda gudun kada ƙwayan ta kashe shi a ciki. In ba haka ba to dole ƙwayar zai iya kashe shi kafin lokacin haihuwarsa. Kuma sai an mata tiyata. Jawahir bata san halin da take ciki ba, nan take kuwa kuka ne haka Mus'ab da Sahib suka sa hannu aka yi mata aiki. An fito da yaro kam sai dai jikinsa duk ya kwaikwaile, abin dai ya taɓa fatarsa ba kaɗan ba. Yaro kam kyakkyawa da shi, bouncing baby, kamar ba jinjiri ba, sai dai Nana ta cuce ta. Labari ya iso mana cewar an ɗauki Nana daga station an sace ta, an zo an gudu da ita cikin dare ba tare da polisa sun sani ba. Babu wanda bai ji baƙin ciki ba, babu ma kamar Dr. Shahid wanda dawowar shi ƙasar Najeriya kenan. Hankalinsa ya tashi daga ganin halin da Jawahir ɗinsa take ciki. Asiya ta rame ta koɗe, duk da cewar shi ɗin ma ba ƙaramin sauyawa ya yi ba, duk da dai damuwar rashin Jawahir ne ya mai da shi wani iri kamar menene, kamar ba kyakkyawan doktan da muka sani ba. Allah sarki. Rashin masoyi bai da daɗi. Na yi takaicin hushe hauci. Eh, maganan mutanenmu mana, hauci, haushi. Kai kai kai, ashe fa a littafi muke. To shikenan, muna nan a cikin littafin Wata Ƙawar Tafi Guba, littafi na tara, babi na farko. Da aka gama komai da shi aka yi hidimar kulawa da maras lafiya, shine ma ya nemi a maida kulawar jinjirin asibitinsa saboda dama ba Jawahir ke shayar da shi ba, suna ba shi madara ne wadda ke ƙara wa yara kuzari. Tun daga ranar kawai ranar 7 suka masa raɗin suna da Shahid. Daɗi kamar zai kashe doctor, bai ma san me zai ce musu ba saboda farin ciki. Wata 3 kacal ya ɗauki yaro yana kula da yaron nan, ya koma fresh, fatarsa kamar ba a yi masa menene ba, tamkar an yi sabo. Jawahir ta ji daɗi sosai ganin yadda yaron ta yi kyau. Bayan watanni 3 again, Jawahir ma ta gama yin komai, ta yi sauƙi. Duk wannan watannin nan kuwa a asibiti ta yi su saboda ta koma gida ma inda aka yi bikin suna like no order. Akwai akwati huɗu Mus'ab ya yi mata na suna tare da ki na mota guda da ya bata da kyautar gida da yake unguwar GRA. Jinjiri Little kuwa Doctor ma akwatunansa uku ya haɗa masa na kayansa na kayan suna da kuma kyautar gida guda sukutum. Doctor makin mota ya ba wa Jawahir inda ya ma yaron nan akwati uku. Dr. Shahid mai sunansa ya ba shi kin mota kyauta da akwati uku na kaya a matsayinsa na takwaran da aka yi masa. Sai da suka kai ruwa rana sannan ta karɓa tare da godiya. Asiya ma ba a bar ta a baya ba, akwati biyu ta je ta haɗa ma yaron nan, ɗaya na maman yaro, akwati uku kenan. An sha bidiri da suna, an kashe kuɗi tamkar ba a san zafin neman su ba, tamkar a bola ake zuwa a ɗebo. Allah sarki, kuɗi masu gidan rana. Ai kuwa da a bola ake ɗiba kam. Bayan ta koma gidan mami da sati 2 sai ga Mus'ab suka gaisa aka yi taɗi kamar dai kullum. Bayan sun gama komai ne ya tashi tafiya ya ce yana son magana da Sahif. Ba wani jimawa suka yi ba ya Sahif ya dawo ya kira mami gefe inda suka yi magana. Allah sarki, soyayya ruwan zuma. Na ga dai jikin mami ya yi sanyi, sai kuma na ji tana cewa Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Bayan kwana 2 sai kawai gani na ana ɗan hidimomi a gidan mami. Asi kusan kullum tana tare da mami suna kuskus. Kawai rannan mami ne ta kira Jawahir ta ɗaki ta yi mata nasihan duniya, ta gama nuna mata komai ya samu mutum fa ƙaddaransa ce. Haka ya sa ta furta mata wani magana wadda na kasa fayyace Jawahir farin ciki ta yi da jin maganar ko kuma baƙin ciki. Ba wata magana ta furta mata ba face cewar ki nutsu ki ji abin da zan faɗa miki. A yanzu ke ba matar Mus'ab ba ce, ke matar Dr. Shahid ne. Ba na so ki mini hargitsin da kika min a aurenki da Mus'ab, saboda kowa ya sani Dr. zaɓin ranki ne. Mus'ab umma ba wai baki son sa ba ne, amma kowa ya shaida kin fi son Doctor. Saboda haka ne kike yi wa Mus'ab abin da kike masa bai kai ɗaya cikin biyun na doctor ba. Shi yasa mijinki Mus'ab da ya zo da shawarar babu wadda ya Ya hana shi saboda shi kanshi dokta ya masa halacci a baya, shi ma kuma ya dubi halin da dokta yake ciki ne na rashin ki, ya tausaya masa, shi yasa ya sadaukar masa da ke a matsayin ki zamo matarsa ta sunna. Jawahir kanta ya mugun ɗaurewa da shiga ruɗu, ya ɗauki caji, alamun ita ma bata san farin ciki take ko bakin ciki ba za ta kasance da doktonta. Babbar magana. Tana ji mami ta ci gaba da cewa dokta mutum ne mai hali na ƙwarai wanda ya cancanci fiye da ma sadaukarwa in dai akwai hakan ɗin, kuma ya cancanci a tausaya masa a shekarun da yake ciki, ba shi da matan aure, kuma duk ya yi haka ne saboda ke, tunda ya bai samu auren ki ba ya ce ba zai taɓa auren kowace ƴa mace ba. Jawahir cikin sanyin murya ta ce, "Mami, Zuhura ba?" Mami ta ce, "Ya rabu da ita tun bayan auren ki daga lokaci kaɗan saboda ta zub da cikin da ke jikinta, shi ne ya bata maganin zubarwan kafin ya yi tafiya, wannan shine silar rabuwarsu." Jawahir ta ce, "Mami, ina kuka je hakan ɗin?" Mami ta ce, "Shi ne ya faɗa mini, muna waya da shi ai, muna waya da shi tun da ya tafi, bayan sati ɗaya ne, baya sati ɗaya ke ba sati ɗaya baya kwana 2 bai kira ni ba, ke ce dai kawai ba ku waya da shi, amma Asi ma yana kiranta." Jawahir ta yi shiru tana juya magana a ranta. Mami ta ce, "Jawahir, ki nutsu ki kula da aurenki, daga wannan aure bana fata ki fita a sake sake ki, ki dawo mini nan, kuma kada ki kuskura ki tada hankalinki da Mus'ab, Allah zai masa sassauci ko don tausayin ɗan uwansa musulmi da yayi, Allah zai bashi mace ta gari, kin ji ko?" Mami, insha Allahu zan kiyaye hakan. "Yauwa autana yar arziki, Allah ya miki albarka ya ba da zaman lafiya." Ta ce, "Amin mamina, amma kenan yanzu Mus'ab saki na yayi?" Mami ta ce, "Autana, ba wai sakin ki saboda baya son ki ba, a'a, dalili ne yasa ya sake ki, ki roƙi Allah alkhairi a rayuwar hakan, kin ji ko?" "To shikenan mami, zan yi hakan ɗin. Yauwa, Allah ya miki albarka. Asi nan ji ta ce tana so ku haɗu yau ɗin nan, an jima ki shirya ki je gidanta." "To mami." Yamma na yi ta shirya sai gidan Asi. Tana shiga ta samu tagwaye tsakiyar gida suna wasa da abin wasan su, ta tallafo su tana ba su sweet. Asi ta fito tare da cewar, "Amaryar doctor, shi yasa na ji gidan ya ɗauki wani ƙamshi da warin asibiti, ashe matar likita ne ta bayyana. Ashe amaryar likita ne ta bayyano, shi yasa gidan ya zamo da warin asibiti mana." Jawahir ta ce, "Asi kenan. Asi kenan." Asiya ta yi dariya ta ce, "Sun ce mini little doctor mana dan Allah, kin wani ɗora shi a baya a wannan uban zafin." Ta sun ce sa tare da cewar, "Gashi nan kya ji da tsokanar ki, ai ba amsa miki zan yi ba." Anisa ta yi dariya. Asi kai. Asi ta yi dariya ta ce, "To ki ƙariso cikin man tun da ba amsa min zaki ba, matar likita. Hala dai yau sarautar ne ta motsa ko?" Jawahir ta shigo falo ta zauna ta kalli Asi ta ce, "Wai me ne kike ta wani haɗa ne da likita kam?" Asi ta yi dariya ta ce, "Oho, next week dai za ki yi bayani." Jawahir ta ce, Me a next week ɗin?" Asiya ta ce, "Za ki gane ai, sai mun rufa ki mun kai ki, in kika fara kukanki na shagwaba ko waiwayenki ba za mu yi ba." Ta ce, "Ba ki da dama wallahi, ni kan babu abin da zan sha ba abin da ma zan yi, idan kuma ka'ida za ki yi mini yau kuma sai ki faɗa mini mu ji." Asi ta yi dariya ta ɗauko mata drinks ta ajiye tare da cewar, "Ba wani waiwayenki da za mu yi ko kuma shagwaba na gaya miki." Ta ce, "Kai, ba ki da dama, ni dai ki bani abin sha kawai in sha, idan kuma ka'ida za ki min a gidan sai in je." Ta ce, "Na isa." Ta ɗauko mata drinks ta ajiye mata. "Ai ban isa na yi miki ka'ida ba, in na yi ma ai na yi wa kaina ne, dole ne ma na bi amaryar likita a sannu, ko ɗan zazzaɓin nan da nake ji a jikina zai tafi, tunda dai na ga amaryar likita ai likita ce." Jawahir ta ce, "Zazzaɓi kuma kike a hakan?" Asi ta ce, "Zazzaɓi ne wallahi, safiya da yamma ke damuna sosai, yake yawan zuwa." Jawahir ta ce, "Wow, to barka." Asiya ta daka mata wani uwar dakuwa da wani wai uwar duka a baya ta ce, "Me na wani barka kuma? Lalle ma ina ce miki bani da lafiya kina ce min kin yi min barka, ke da mame, bari na ɗauko wayana." Jawahir ta ce, "Barka mana, mai suna na za ta zo duniya kenan." Asi ta zaro ido ta ce, "A ina?" Jawahir ta nuna cikinta ta ce, "A nan ɗin." Asi ta ce, "Rufa mini asiri don Allah, ko ciki nake da shi ma waye ya ce miki ina da shi? Ya za a yi ma na yi miki, zan yi miki mai suna? Ina tabɗe jan kalan mata ya hali irin naki na kai ta gidan miji ta yi ta misbehaving." Jawahir ta ce, "Au au, haka ma kika ce? Shikenan, kiran me kike mini?" Asi ta ce, "Maganar hidiman biki ne, shine na ce ki zo mun shawarin abubuwan da za a yi." Ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Ina labarin Mus'ab kuma?"
Asi ta ce, "Normal, yana nan lafiya, ba wani abu. Kada ki ɗaga hankalinki kan Musafa, saboda kowa ya san kin fi son doctor a halin yanzu." Musab kuma da kansa ya yanke shawarar sadaukarwa ga doctor cikin ikon Allah, kuma yana iya ƙoƙarinsa wajen kare duk wani tunanin da zai ɗaga masa hankali. Abin da ya dace kawai ke shine ki masa fatan alkhairi, mu yi ta masa addu'an Allah ya bashi ta gari kamar ke. Kin ji? Jawahir ta amsa da amin, ta murmushi ta ce, "Amma dai ai ɗazu kin ce ni ba ta gari ba ne tunda ina misbehaving da aka mini aure." Dukansu dariya suka yi. Asi ta ce, "Shikenan, mu yi maganar biki. Doctor sun zo tare da Sajida, ɗazu ta shigo da memo, wai sun yi list ɗin abin da suke buƙata da kuma event ɗin da za a yi, yana jiranta a waje. Sai na ce ta bari in kin zo mu yi shawara in kira ta." Jawahir ta ce, "Bikin naki ne ai, ke ce komai. Ni dai duk abin da zan faɗa, ƙara'in da ba a yi min a auren farin nan ba shi nake buƙata a yi mini a yanzu, domin ba zan yadda ku sake mini traditional wedding ba irin wancan na abin da aka yi, babu ƙara'i babu casu." Dukansu suka yi dariya. Asi ta kawo mata fiza, ita kuma ta koma gefe tana rubuta duk abubuwan da ya kamata a yi a hidimar biki. Dare na yi ya Sahib ya zo ya ɗauke ta a motansa wanda ya siya last month. Bayan wasu 'yan kwanaki da suka wuce, duk wani shirye-shiryen bikin Jawahir da za a yi da doctor an gama. Ranar tarewa ake jira, domin kuwa an ɗaura aure. Asi kuwa ga biki dai ana kan yi, aminiya ne inda kowa ya zo, sai dai jiki ba ƙwari, kullum cikin laulayi take, yau yau fari gobe tsumma. Jawahir sai tsiya take mata, tsiya take mata son ranta, ita a dole za ta haifa mata mai sunanta. Ni ko dan Hamza na ce, "Lallai kan ai dai mu gani." Asi har ledar ruwa sai da aka ɗaura mata saboda yadda ta zabge, duk zazzaɓin nan ya gama jemar da ita, duk ta bi ta zama wani irin yanayi. Asi white da muka sani tamkar ba ita ba. Hakan ya sa Jawahir da Doctor daga hidimar bikin da tarewarsu sai aminiyarsu kawai ta samu lafiya. Jawahir ta koma gidan Asi tana kula da ita, tana hutar da momi momin Asi. Lallai kan fa momi ta ji daɗin haka sosai, inda ta kai wannan amintakar nasu, ta ce, "Lallai amintakar nan ya yi ƙarfi. Jawahir, Allah ya sa muku albarka da rahama a rayuwarku. Gaskiya kin kyauta, na gode sosai." Jawahir ta ce wannan kenan. Har yanzu dai muna nan a cikin littafi mai suna Wata Ƙawar Tafi Guba. Wannan kenan. A gefen Asi har da ledar ruwa inda aka gama komai. Jawahir ta amsa da amin, gaskiya kin kyauta. Na yin amin momi. Asi ta fi min duk wata ƙawar duniya. Hasali ma ni a halin yanzu ba ni da ƙawa kwata-kwata ta jiki irin Asi, sai kuma Sajida. Kin ga kuwa Asi ta cancanci fiye da hakan ma a gona. Musamman idan na dubi irin halarcin da ta yi mini a rayuwana lokuta mabambanta, da irin wahalhalun da ta sha a gunna na sanadiya na, amma duk da haka ta nuna wa duniyar cewa tana tare da ni. Dole in gode wa Allah da ya bani Asi, na yi mata kuma hidiman da duk take buƙata da lokacina. Don haka mama, ki bar min godiya akan wani abu na tsakanina da Asi, saboda ta wuce hakan ɗin a gare ni. Momi ta ji daɗi ta ce, "To Allah ya ƙara albarka Jawahir, ya ƙara muku danƙon zumunci da aminci." "Amin momi, ki je gida ki huta ke kan, I will take care of everything insha Allah. Momi ta ce, "To shikenan, amma tagwaye fa? Kin ga dai mai kula da su bata nan, ko zan tafi da su ne? Kada ta wahalar min wahalanta miki yawa." Ta ce, "Haba momi, aikin Asi ba wahala ba ne a wajena, haka yaran ta yarana ne, ki bar su kawai ki tafi. In kin tafi da su ma hayaniyarsu ne kawai za ta hana ki bacci rana ga baki ɗaya, kin san yanzu ba su zama a waje ɗaya." Momi ta ce, "To shikenan, amma fa akwai wata sistan Asi, yar ƙanwata ce da ta zo garin nan a satin da ya wuce. In na je zan turo ta, sai ta riƙa taya ki da ɗawainiyar yaran ɗin." Jawahir ta ce, "To na gode momi." Bayan sun yi bankwana momi ta tafi ne Asi ta damƙe hannun Jawahir ta ce, "Na gode sosai da ƙaunar da kike min Jawahir, ni ma ba ni da kamar ki cikin ƙawaye, saboda hakan na gode sosai matar likita." Jawahir ta lakace hancin Asi ta ce, "Baki da lafiya ma sai kin yi tsokana ko? In kika sake min tsokana ko, to zan haɗa ki da maminki, kuma ni ba matar likita ba ce, ni likita ce ga baki ɗaya, ba matar likita ba, kuma kin lakato wa kanki, dan yau kuwa za ki ga aikin likitoci, sai na tabbatar miki da cewa mai suna na tana hanyar zuwa duniya." Asi ta ce, "Ni ba ciki gare ni ba, wani zazzaɓi ne kawai mai zafi da yake damuna, kuma zazzaɓin nan na zafi ne, amma ni fa ban ɗauki komai ba kwata-kwata, kawai ma shekarun tagwaye biyu ne ba Jawahir dai bata ce mata komai ba, ta yi wa Dr. Shahid waya. Haba haba haba, hello doctor, ka aiko mana Sajida da Fiti mana. Yayi murmushi ya ce, "Okay." Ta yadda za ta gwada ne? Jawahir ta ce, aiko dolin ta ma sai ta yadda, tunda an faɗa mata ta ƙi yarda. Ya ce, to Allah ya kyauta, insha Allah za ta kawo muku anjima. To bye, mun gode. Ba I love you? Ya tambaye ta cikin tsokana. Ta ce, to I love you, my man. Ya ce, good, I love you too, my princess. Ta rungume waya tana dariya. Asi ta ce, a ji mara kunya ba, jinya kika zo yi ko soyayya? Jawahir ta ce, duka nake haɗawa saboda jinyar taki ta masoyi ne. Abin da ya shafi asibiti kin ga sai an haɗa da doctor, musamman ma ciki mai tsada irin wannan. Kai babba. Nan take ta yi abin nan na Asiya. Asiya ta daka ta taɓa ta, ta doke hannunta ta ce, ban san iskanci wallahi. Dariya suka sa Asi ta ce, wallahi kwaɗayin awara nake ji. Jawahir ta ce, ai kin ji, kin ji, ai bara na yi sauri na samo miki a nan bakin titi, kada mai suna na ta ji haushi. Nan take ta ɗauki kuɗi a fosanta ta fita tana cewa, na nawa kike buƙata? Ta ce, na 500 nake so. Jawahir ta jiyo ta ce, ke uban me dage da auren 500, me kika zama ne? Guda 50 ne fa guda na 500. Asi ta ce, da gaske zan iya cinyewa, ba na son cin abincin rana yau, ke ma sai ki siyo da naki dan ba za ki taɓa mini nawa ba, na 500 ɗin duka ne zan cinye. Da wa ya ga Humaira na kwaɗayin gwaiba. Shikenan Jawahir ta fice daga gidan tana dariya. Bakin gate ta yi karo da kyakkyawan budurwa fara sanye da doguwar rigar atamfa da gele lemon green. Ta yi wa Jawahir murmushi ta ce, adda Jawahir kike ko? Jawahir ta yi murmushi cike da mamaki ta ce, eh, ni ne Jawahir. Yarinyar ta yi murmushi ta ce, suna na Minal, ni yar umman Asi ne daga Abuja. Momi ne ta aiko ni in taya ki ayyuka. Na ga kin yi mamakin yadda aka yi na san ki. To na san ki ne a hoton Adda Asi wadda ta nuna mini ke, sannan ta ce min ke best best friend ɗinta ne, kuma you are good. Jawahir ta yi murmushi ta ce, sister Minal kenan, kin burge ni sosai. Yanzu abin da za a yi shine ki zo ki raka ni bakin hanyar nan mu je mu sayo wa Asi awara. Minal ta ce, to mu je mana. Suka ɗauki hanya, sai kawai ta haɗe suke kamar sun saba da juna. Lokaci Jawahir lokaci ɗaya ta ji tana son Minal, son ta ya shiga ranta kamar yar uwanta ta jini. Suka je suka dawo, suka ci gaba da gudanar da lamuransu a cikin gida. Ƙaunar juna kawai suke, kulawa da juna, kowa na mutunta ɗan uwansa. Gwajin da aka yi kuwa ya tabbatar da cewar Asi na ɗauke da ciki na wata 2. Kowa murna yake yi da lamari. Da yamma Liz yaya Sahib ya kawo mami, inda ta zo ta duba jikin Asi, suka gaisa, inda aka suka ɗan yi taɗi. A halin yanzu ita kanta Asi ta warware, sai dai ɗan abin da ba a rasa ba. Minal da take ɗaki tana kwalliya ta fito sanye da doguwar rigar kanti, wato dark blue. Ta sha kyau sosai kasancewar ta fara ne ga ta kamar menene. Ganin mutane da yawa a falon ne yasa ta yi saurin komawa ɗaki, ta ɗauki mayafin rigan, shi ma dark blue ne, ta yafa a kanta ta fito. Har ƙasa ta zauna, sannan ta gaida mami, ta gaida ya Sahib cikin nutsuwa da mutuntawa. Asi ta ce, Minal, wannan ita ce maminmu, sai kuma yayana ya Sahib, wato babban yaya. Minal ta ce, ayya, sannunku da zuwa. Mami ta ce, Allah sarki, ya Allah, yau dai Allah ya sa na gan ku. Mami ta ce, sannu ‘yan mata. Ta juya ta kalli Asi ta ce, ina kuka samu wannan kuma? Duk da dai na san yar uwanki ne saboda kuna kama, amma ta yi min kama da 'ya'yan Larabawa saboda tana so ta fi ki kyau da haske. Minal ta rufe fuskanta da mayafi tana murmushi wai ta ji kunyan maganar mami. Asi ta ce, ‘yar ummana ne daga Abuja, sunanta Minal. Mami ta ce, Allah sarki, sannan ki da zuwa Minal, ya mutan gida? Ta ce, lafiya lau. Jawahir kuwa idan tana kan ya Sahib ne, wanda tun da ta shigo hankalinsa ya koma kan Minal tun fitowarta. Ko kifta ido baya yi saboda yadda yarinyar ta burge shi. Jawahir ne ta ɗan taɓo shi a lokacin da ya dawo hayyacinsa, ta ɗaga masa gira alamar tambaya, kawai sai ya murmushi ya kanne mata ido ɗaya. Murmushi ita ma sai ta kau da kai. Da daddare Jawahir da Asiya suka zauna tare da Minal da take wata tagwaye kwalliya. Suna hiransu ta yi dariya kawai. Jawahir ta ce, Minal, mijinki zai ga kwalliya kenan yau, dubi fa yadda kika wani har haɗa abubuwa har da yaran nan fa duka. Dariya ta yi ta ce, adda Jawahir kenan, ai kwalliya shine mace, ni kuma haka kawai nake buƙatar na yi kwalliya. Asi ta ce, kwalliya ba miji asaran fauda. Wa ya ga su zai bebi jirgin leda, kwalliya ba miji. Minal ne ta ce, adda Asi kenan, kina mini siyasar ranki, mijin nan naki ma da kanshi ya faɗa na fi kyau, don haka kin ga kenan ba miji na rasa ba. Akwai abubuwan da suke gabana ne ina jira tukun kafin in zo kan mazan, don haka so.
Ki san me kike yi. Jawahir ta ce, ke kwantar da hankalinki Sister Minal, ina ma sa ran foundation ne kawai dai, da zaran na gama komai, na gama sa foundation na, na san kin fita kyau a haka nesa ba kusa ba, kuma ita ma ta san da hakan kin fita kyau. Minal ta ce, yawwa Adda Jawahir, lokacin da zan fidda miji ita kanta sai ta ga bambanci da lokacin nan na soyayyar nasu, ai soyayyar ku na da ne, yanzu na zamani. Jawahir ta ce, faɗa mata kam. Asi ta ce, ke abun yan ubanci ya koma ne? Ai ba yan ubanci ba, har da yan uwanci. Jawahir ta faɗi haka tana dariya. Ai fiye da haka ma, ko babu komai ina bayan Minal, bare kuma. Asi ta ce, bare kuma me? Ƙarisa mana munahuƙa. Minal ta ce, bare kuma akwai komai, na ƙarisa mata. Asi ta ce, to me ma na komai ɗin? Jawahir ta ce, know your water in size, wannan tsakaninmu ne. Ita dai Minal bata san inda Jawahir ta dosa ba, kawai tana biye wa Jawahir ne saboda sun su shakar da Asi. Yayin da Jawahir kuma akwai inda maganan nata ya dosa, tana yi wa ɗan uwanta kamfen ne. Washe gari da ta koma gidan maminta ta bar Asi da Minal. Minal kan bata so haka ba saboda sun shaƙu da Jawahir, hakan yasa ta saba yi wa Shahid Little Doctor wasa don tana da son yara. Bayan an gama saita ranar tarewarta ne saboda Asi ta gama yin sauƙi, ya Sahib ko ya gama haɗa komai, ya riga faɗa kogin son Minal tun da ya ganta ji yake duk duniya babu kamar ta amma a cikin mataye. Shi yasa ma yanzu ya ɗauki duk wani girma ya ba wasu Asi da Jawahir saboda kawai su taya shi kamfen a wurinta. An yi kamun biki sannan an yi walima. Ranar Lahadi aka yi dina, komai cikin tsari da wayewa. Nan fa aka yi komai. Yar waƙa da aka sanya musu waƙar Nura M Inuwa ne mai shegen daɗi, waƙansa na faɗa miki sirrin raina, gaskiyar zance ina son ki. An gama komai cikin tsari da wayewa, waƙar Nura M Inuwa na faɗa miki sirrikan raina, gaskiyar zance ina son ki. Sai da guri ya yi shiru sannan MC ya kira amarya tare da ango da babban aboki da kuma babbar ƙawa. Ba da jimawa ba Dr. Kabir da Asi suka fito filin nan. Amarya da ango kuwa har da jawo mutane rai tukunna kafin ma su fara takowa tsakiyar fili riƙe da hannun juna. Sanye take cikin wata haɗaɗɗiyar wedding gown wanda ya kasance sky blue da head dark blue. Ta sha makeup sosai, shi ɗin ma sky blue ne, jamfa ne kawai a jikinsa mai dark blue shi ma. Sun gama kyau na ƙarshe, suna isowa tsakiyar fili aka sake musu waƙar Nura M Inuwa mai taken Amarya 'Yar Amana. Lokacin ki ne amarya 'yar amana. To shi kenan. A hankali suka yi ɗan tattaka rawansu saboda dukansu ba su da rawar kai. Shi kenan dai. A nitse aka yi hotuna aka gama komai ba tare da sun hargitse ba. Suna da nutsuwa, ba su da rawar kai kamar Baby Love. Da daddare kuwa aka kai amarya gidan mijinta Dr. Shahid. Daga nan ne biki ya watse, kowa ya nufi ɓangaren su yana fatan alkhairi. A gefe guda ko ya kasance sai kusan ƙarfe 10 doctor ya shigo gidan, har yanzu tana gudunduni cikin mayafi akan gado. Da sallama ya shigo ɗakin, a hankali ta amsa ba tare da ta wani abu ba, ya ƙariso kusa da ita tare da ajiye ledodin hannunsa ya ce, matar likita. Ta yi murmushi a hankali ta ce, har da kai ko? Ya ce, ni ma na bi bakin aminiyarmu ne, wato Asi. Bata ce komai bai ce, ya hidimomin biki? Lafiya lau alhamdulillah, ta amsa a hankali. Ya sake cewa, sannu da ƙoƙari, na san an sha wahala, an wahalar min da ke sosai ko? Ta ce, Asi ne ta yi komai ba ni ba. Ya ce, Allah sarki Asi, tana nan tana son mu da yawa, babu laifi, mu kuma muna son ta mu ma. Ya ce, ina yaron mu ne little doctor? Jawahir ta ce, Asi ta ƙwace mana yaron mu, wai sai nan da kwana 3. Ya ce, a gaskiya ni ban yarda ba, sai dai a ba mu yaron mu gobe, don ni ba zan iya jure rashin su kusa da ni ba. Ke in za ki iya, ne ba zan iya ba. Jawahir ta ce, ni ma ba na so ya yi nesa da mu, amma tunda ta ce hakan ɗin ya zan yi, ta karɓa ba laifi, ita ma mahaifiyarsa ce. Dr. Shahid ya ce, haka ne kam, amma gaskiya gobe zan karɓo mana yaron mu. Kwarai kam haka ya kamata. Ta yi murmushi ce, to matar likita, ki tashi mu yi alwala mu yi sallah domin nuna godiyar mu ga Ubangiji da ya nuna mana wannan rana da muka daɗe muna jira. Sannan kuma ki ci abinci ki kwanta ki samu ki warware gajiyar biki. Ta ce, to likita na. Ya murmushi ce, sabon suna kenan. Ita ma ta ce, sabon suna. Dariya dukansu suka yi suka sauko. Ta shige bathroom ta yi alwala ta fito, inda shi ma ya suka ɗaura nafila raka'a biyu, sannan ya ta jefo musu addu'a. Daga bisani kuma ya jawo ledar kaza da kansa yake bata naman nan har sai da ta ƙoshi, sannan shi ma ya ce ya wanka inda ta nata ta wuce.
Ta yi kwanciyar ta yi ɗakinsa sannan ya dawo. Ta riga ta kwanta, sai dai bacci bai ɗauke ta ba, tana cikin aikin daddanna wayanta ya samu. Ya hau gadon ba tare da sasani ba ya karɓi wayan ya ce, "Matar likita, ki taimaki likita ki huta, ki huta wa jikinki nan ya samu nutsuwa." Murmushi kawai ta yi ta ce, "To shikenan likita, na ji, rufe min datan sai ka ajiye wayar ɗin." Cikin murmushi kawai ya mata yadda ta ce, sannan ya ce, "An gama, matar likita." Murmushi ta yi ta ce, "To ka tafi ɗakin ka mana, sai da safe." Ya ce, "Abin hadda rowan ɗaki ne, na tafi tun da haka kike so. Bye bye, sai da safen mu." Ya manna mata kiss a goshi sannan ya ce, "Ke murmushi mana, matar likita." Murmushi ta ce, "To shikenan, sai da safe, na gode." Ya fita tare da ja mata ƙofar ɗaki ya nufi ɗakin sa ya kwanta. Dukansu akwai hidimomi daga jiyan biki, hakan ya sa bacci ya gaba da su ba tare da ɗaukar lokaci ba. Da asuba ya tashi ya alwala sannan ya tashe ta, shi ma ya tafi masallaci. Yana dawowa ya shigo ɗakinta, kan sallaya ya same ta ta yi bacci jingine da gado. Ya cire mata burgujejen hijabin da ta sa sannan ya ɗaga ta ya mai da ita kan gado, ya sa mata filo, ya ɗauko wayarsa ya fara ɗaukar hoton kyakkyawan fuskarta. Ya kai kusan guda 10 ya mata sannan ya dawo kusa da ita ya kwanta tare da rungumarta a jikinsa. Bai san lokacin da bacci ya ɗauke shi ba har ƙarfe 10 ta farka ta juya ta kalle ta rungume jikin doctor. Murmushi kawai ta yi tana kallon karan hancinsa ta ce, "Ma likita, likita na kenan." Kai tsaye ta miƙe ta shige toilet, a hankali ta yi wanka ta fito ta zo jikin durowa ta fiddo na riga da zani na atamfa red color ta zauna tana makeup dan daidai. Sannan ta gama ta nufi inda doctor yake tana ta zuba uban kamshi ta zuba idanu cike da ƙaunarsa. Daga ƙarshe ta ɗan dangwala masa kiss a kumatu wadda ya sanadiyar farkawarsa. Wannan kenan har yanzu daga cikin littafin Wata Ƙawar Tafi Guba, littafi na 9, babi na ƙarshe, shafin ƙarshe. Sannan ta nufi inda doctor yake bayan ya farka. Da murmushi ya kalle ta, ita ma haka ta yi masa. Ya ce, "Matar likita, irin wannan kyau haka." Murmushi ta ce, "Likita, ka tashi kai wanka kafin na haɗa maka abin karyawa." Ya ce, "Wani abin karyawa kuma? Ke baki saki ba za ki girki ba a satin nan duka." Ta ce, "Saboda me?" "Saboda likita yana son matarsa." Ta noge kafaɗa ta ce, "Matar likita kuma dole za ta yi wa likita girki." Ce, "Saboda mai matar likita za ta wahalar da kanta?" "Saboda matar likita tana buƙatar likitan ta ya huta." Ya murmushe ce, "To in har matar likita da gaske take tana son likita, to ya kamata a ce ta huta, ba wai yanzu ba tukunna. To shikenan tun da kaƙi." Ya miƙe kawai ya shige wanka. Ba da jimawa ba fito ta kawo masa wasu kaya masu kyau ya karɓa ya sa daga wardrobe ɗinsa. Ta feshe su da turare sai kamshi suke. Ba da ɓata lokaci bai kimtsa kawai ta zo kusa da shi ta zauna tare da cewar, "Ina kwana?" Ya yi murmushi ya ce, "Lafiya lau matar likita, ya gajiyar biki?" "Alhamdulillah, ya naka gajiyan?" "Ni ma lafiya ta ƙalau." "To masha Allah." Ya ce, "To bari na kira Sajida ta kawo mana abincin mu ko?" Murmushi ta yi ta gyaɗa masa kai. Ya yi wa Sajida waya sannan ya ce, "Matar likita, ki zo ki yi kallo kafin ta iso." Suka wuce falo ya kunna musu kallo tashar Zee Aflam. Ba da jima ba Sajida ta shigo da sallama. Jawahir ta tashi ta karɓa, ta karɓi food flask ɗin nan sannan ta rungumo ta. Sajida ta ce, "Matar likita, kin sha kyau fa." Dr. Shahid ya ce, "Ke ba za ki ce antin ba kenan?" Dukansu suka yi dariya. Ta ce, "To anti Jawahir, matar likita." Jawahir dai bin su take da idanu yana murmushi. Suka gaisa sannan suka hau taɗi. Jawahir ta ce, "Sista, yaushe za mu kai ki ne ke kam?" Ta ce, "Ina?" Ta ce, "Can ɗin mana." Dr. Shahid ya ce, "Ai wadda za ta aura ya riga ya rasu kwanaki bayan tafiya ta Egypt, da tunanin an kai ta mun huta." Jawahir ta ce, "Ayya, sorry sister, ya muka ji da haƙuri kuma sister?" Sajida ta yi murmushi ta ce, "Alhamdulillah, to Allah ya ji kanshi." Ta amsa da amin. "To bara na tafi." Jawahir ta ce, "Haba dai, daga zuwa sai tafiya, kamar wani waje kika zo bakuntaka, ke da kike cikin gida, nan gidanku ne?" "Gara dai na tafi kar na takura muku." Duk da ya ce, "Yanzu ke har kin kai matsayin da zaki takura mu ne a tunaninki? Babu wanda ya sai takura likita da matarsa." Ta ce, "Ni kuma dai zan ga sabon salo a wajen ku, to sai an jima." Jawahir ta ce, "To ƙawalli, a gaida momi." To za ta je ta fice. Doctor ya ce, "Ƙanwa dai ba ƙawalli ba, a yanzu kin zamo antinta." Jawahir ta ce, "Tunanin wani abu nake yi, doctor." Ya ce, "To mu je ki ci abinci mana tukunna sai ki faɗa mini." Suka wuce dining suka ci abinci sannan suka da falo. Ya kira Asi a waya ya ce yana cewa, "Ƙanwar mu, ki zo mana, ki zo ki karɓo mana yaron mu." Ta ce, "Ai ka riga ka makara, ɗan Ɗan mami ne, mami ta ce wallahi kada a baku shi sai bayan kwana 3, kaga kenan yau kwana 1 ne, dole ne ku yi haƙuri ku jure lissafi. Ya ce haka ne abin kenan? Ta ce ƙwarai ma kuwa. Ce shi kenan, tunda mami ne ta ce haka, bayan da za a yi mun haƙura. Da ya fi muku kam. Ina Jawahir? Ya miƙa mata wayar, ta yi sallama, ta ce ga ni nan, ya gajiyar biki? Ta ce lafiya lau, ya amarci? Jawahir ta ce da ta fi ta tsiya, ta ce lafiya lau, ina fata kina kula da mai sunana. Asi ta ce oho miki dai, to Allah ya raba lafiya, zan zo karɓan haihuwa ni ne ni da dokto na, Allah ya kare. Ta yi hangin duka suna dariya, sannan ya ce me za ki faɗa mini ɗazu? Numfashi ta yi sannan ta ce maganar Mus'ab ce, na san yanzu haka yana cikin mawuyacin kewa, why not ka bashi Sajida ya aura idan babu matsala? Shiru yayi tare da nazarin magananta, daga bisani ya ce kin kawo shawara mai kyau, amma zan ƙara tunani kuma in binciki ra'ayinta, in mun ji normal sai mu yi mu kai wasu daɗi maganar kenan ko? Murmushi ta ce to na gode sosai, na gode. Ce ni ne da godiya ai. Sati ɗaya da faruwar hakan kuwa, Nana sai kai kawo take yi a tsakiyar falon gidansu wadda yake Bauchi nan da nan, saboda nan suka koma ita da mom tun da aka gudo da ita daga station. Zuciyarta tamkar za ta buga saboda hotunan da yake baje akan kujeran falon nan. Ni kuwa a nawa gulman dai bai bar ni ba sai da na duba hoton Jawahir ne na ranar dina tare da mijinta Dr. Shahid. Sai ɗaya bayan ɗaya ita kuma take dubawa, sai ita da Asi da ɗanta da kuma Shahid little doctor kenan. A fili ta furta cewar ko kin rabu da Mus'ab, lallai kam sai na tarwatsa miki farin ciki rayuwarki, sai na raba ki da wannan ɗan, saboda ni ce macen da na dace da na haifa wa Mus'ab yaro wanda zai gaje shi ba ke ba. Waya ta ɗauka ta kira ƙawarta Oyo ƙawarta Shamsiyya, ta mata bayanin komai. Shamsiyya ta ce akwai wata dillaliya yar aikatau da na sani za ta iya taimaka mana. Nana ta ce me kike nufi? Shamsiyya ta ce dole ne ki je matsayin yar aiki Nana, in dai har kina so ki ga bayan yaron nan. Nana ta ce in dai zan samu kusanci da shi har kuma na illata shi, to zan iya yin komai. Shamsiyya, ki mata magana. To za mu yi magana, zan kira ki. To shikenan, ku biyo ni don jin yadda za ta kasance cikin labarin Jawahir da Nana a tsakanin su, littafin Wata Ƙawar Tafi Guba. To alhamdulillah, alhamdulillah. Godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na kawo wannan gaba a cikin littafin Wata Ƙawar Tafi Guba. Nana ta ce in dai zan samu kusanci da shi har na illata shi, zan samu na illata shi, to kar ki damu, idan muka yi magana zan kira ki. To alhamdulillah. Sai dai in ce na gode wa Allah da ya bani iko da dama na kawo wannan mataki, ko in ce wannan gaba a cikin littafin Wata Ƙawar Tafi Guba, littafi na 9, wato littafi na kusa da na ƙarshe, inda kuma duka-duka a nan nake shirin ban kwana da ku, sai ku yi min uzuri mu haɗu a littafi na ƙarshe ɗin don jin yadda za ta kasance. Kun ji inda labarin ya juya. Gashi dai wato har yanzu Nana bata haƙura ba tunda ta bar police station, kun je ta shiru. Ashe dai tana nan a Bauchi. To gashi kuma kun ji ƙudurin da ta yi. Me kuke tunani zai faru? Shin Mus'ab zai yarda da auren Sajida ko kuma ita Sajidan za ta amince? Amsar yana nan a cikin littafi na ƙarshe. Ku nema kawai Wata Ƙawar Tafi Guba, littafi na ƙarshe, don jin cikakken bayani. A huta lafiya. To alhamdulillah. Duka duka kafin na rufe wannan babin, zan yi amfani da wannan dama wajen isar da sauran ɗan saƙonnin da nake son isarwa. Godiya ta musamman ga masoya da dama waɗanda sunayensu ba zai lissafu a gare ni ba. Ko da sunayen garuruwa na ce zan kira, abin da yawa. Abin da dai zai zo da sauƙi wadda dama-dama shine kawai a ce sunan jihohi zan kira, ba wai garurruka ba. To, ai dai mini uzuri, hakan ma zai zama wani abu. Sai dai kawai in ce Allah ya bar ƙauna ya kuma ƙara haɗa kanmu a cikin alkhairi. Ina son ku kamar yadda kuke so na. Haka zalika kuma godiya ta musamman ga wasu masoya na haƙiƙa da ba zan iya ambaton sunanku a nan ba. Haƙiƙanin gaskiya kun yi min abin da ba zan manta ba, ku ɗin na daban ne.
Kuma ba zan manta da ku ba, ƙawayen arziki. Ina yi muku fatan alkhairi sosai. Don haka wannan littafi mai taken Wata Ƙawar Tafi Guba, na sadaukar da shi ne ga masoya na haƙiƙa. Ina yi muku fatan alkhairi. Don haka nake cewa ku yi mini uzuri da haƙuri, ina son ku kamar yadda kuke so na. Mu haɗu a cikin littafi na ƙarshen, wato littafi na 10, littafin Wata Ƙawar Tafi Guba. Kuma littafi na ƙarshe, littafi na 10 ne. Fatan alkhairi. Haka zalika jinjinan ban girma ga Humaira ta da kuma Zibebi jirgin leda, wannan littafi kyautansu ne. Huta lafiya. Ina yi muku gaisuwa da fatan alkhairi. Gefe guda kuwa ba zan manta da Aisha ‘yar Fulani ba, Allah sarki. Aisha, Humaira, Maryam. To suna nan dai da dama. Ciki kuwa ba zan manta da amaryan gobe ba, wato Baby Love. Haka zalika na hango Lady B ma, saƙon gaisuwar naki na daban ne. Sannan a gefe guda kuwa gaisuwan tawa za ta dawo ne zuwa kan Audu da Audu. Audu da Audu, saƙon gaisuwan naku na daban ne. Gefe guda kuwa ina gaishe da Anti Rukayya, wato maman jariri. Haka zalika kuma ina gaishe da Audu mai kwarata da kuma shikenan dai, a huta lafiya, kar surutun yayi yawa. Na gode, mu haɗu a littafi na ƙarshen.